Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So kamar yadda kuke gani, wannan sabon platform ne. To insha Allah bidiyon mu na yau zai gwada mana yadda ake rijista a Xbot platform. Kamar yadda kuke gani, da zarar ka shigo cikin link ɗin kamar yadda kuke gani a haka, abu na farko da za ka fara yi, za ka fara zuwa wajen da aka sa +1 ɗin nan. Ma'ana ka je ka canza country code ɗinka. So sai ka yi click a wajen. Za ka yi scrolling down zuwa ƙasa, ka bi a hankali a hankali, kana duba a hankali, za ka ga ƙasarka. Ma'ana misali, tun da kai ɗan Najeriya ne, za ka ga gun da aka rubuta Najeriya. So sai ka yi click. Da zarar ka yi click, za ka zo ka sa phone number ka a wajen. So da zarar ka sa phone number ka, sai ka zo wajen password. Gashi nan, nan an sa password, nan an ƙara sa password. Ma'ana ka sa password ɗinka a nan, zan ka zo ka ƙara yin repeating ɗinsa a wannan wajen. So sai ka sa password ɗinka a nan, sai ka ƙara confirming ɗinsa a nan. So idan ka iyo ƙasa nan gun, za ka ga an rubuta WhatsApp. So sai ka sa number da kake WhatsApp da ita, sai ka sa ta kamar haka. Then a nan gun gashi nan an rubuta security question. Security question, in kai click za ka ga option ɗin da suka bayar na security question gashi nan. Na farko an sa "What is your date of birth?" Na biyu, "What is your place of birth?" Na uku, "What is your real name?" To sai ka zaɓi guda ɗaya a ciki. So misali ka yi amfani da "Where was your place of birth?" Sai ka yi confirm. Da ka yi confirm, a nan ƙasa wajen answer sai ka zo ka sa amsar. Misali kai ɗan garin Haɗeja ne, sai ka rubuta Haɗeja a wannan gun. So da ka gama cike kowane information, sai ka duba tsaf ka gani ka cike kowane information daidai, sai ka iyo scrolling ƙasa can. Nan ga wani guri an sa agree. So sai ka yi click a wajen. Ma'ana ka yi amince da policy da term na wannan platform. Dan sai ka zo ka nan ƙasa, gashi nan an sa continue, sai ka yi click akan continue. Yawwa, account ya yi register successful. Kamar yadda kake gani, gashi nan account ya yi register. So idan kana so ka yi task, sai ka zo ka wajen nan da aka rubuta my task, sai ka shiga. In ka shiga my task, daman kana VIP 0 ne. So sai ka zo ka yi receiving task guda uku a wannan wajen. Zaka danna receive, then ka ƙara danna receive, then ka ƙara danna receive again. So za ka ringa danna receive ne until ta ce ma ka receiving ne. So wannan yana nuna cewar ka gama receiving ɗinka ne. So abin da za ka yi ne shine sai ka zo ka shiga wannan wajen. A nan za ka yi completing ɗin shi task ɗin naka. So sai ka yi click a wannan wajen. Yana buɗe ma, za ka ga gashi nan ka iya receiving task guda biyar. So yanda ake yin task, za ka taɓa wajen da aka rubuta task sample ɗin nan. Da zarar ka taɓa shi, so wannan ba account a kansa. To da zarar ka taɓa wani na ƙasa da shi, so zai kawo ka Facebook. Da zarar ya kawo ka Facebook, abin da ake so ka yi shine za ka yi liking ɗin hoton kawai, sai ka yi back, ka dawo ciki, sai ka shiga wajen review ɗin nan, ka dawo. Za ka taɓa review ne da farko, sai ka dawo cikin wajen processing ɗin nan. So ga shi nan, wannan ya nuna ma cewa ka yi submit, wannan ma ya nuna cewa ka yi submit. In ka lura da wannan, shi kuma bai nuna ma alamun ka yi submit ba. Ma'ana iya waɗannan, ma'ana iya guda biyun nan, da wannan da wannan, su kaɗai kai complete, then sai ka danna submit. Wannan shi ma sai ka ƙara danna submit. Shi ma na gaba abin da za ka yi kenan, sai ka yi click a wajen task sample kamar yadda kuke gani, task sample, za ka yi click a kansa. Shi ma ya kawo ka Facebook, kawai sai ka zo ka yi liking. Kana liking hoto, sai ka iyo back ka dawo, sai ka ƙara taɓa wani. Shi ma za ka yi liking hoto kamar yadda kuke gani, iya liking na hoto ake yi. Sai ka yi back, sai ka dawo, sai ka ƙara taɓa wani task ɗin. So sai ka zo ka danna wannan under review ɗin nan. In ka danna, then sai ka ƙara dawowa cikin process ɗin nan. Ka dawo, gashi nan, wannan ya nuna ma ka yi submitting. Wannan ya nuna bai nuna alamar ka yi submitting ba, yana nufin kenan ba ka yi completing ɗin task ɗin ba. In ka lura da wannan, shi ma ya nuna cewa ka yi submitting, ma'ana ka gama task ɗin. Shi ma sai ka yi submitting. Wannan ma sai ka yi submitting.
So can sai ka zo na ƙarshe, shi ma sai ka danna task sample. Shi ma ya kawo ka Facebook, sai ka zo ka already gashi nan ka yi liking, sai ka yi back ka dawo. Sai ka zo ka shiga cikin under review. Then sai ka dawo cikin review. Shi ma sai ka yi submit. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, in ka shigo cikin complete duka, gashi nan task ɗin da ka yi sun yi complete. Idan kai bai fail, in kai yayi fail, za ka gan shi a nan gurin. So wannan shine yanda ake yin task a taƙaice. In ka dawo cikin account ɗinka, za ka ga gashi nan ka samu kowane ɗaya, ka samu 0.0, ka samu 0.5 complete gaba ɗaya wanda ka yi. So gashi nan total balance ɗinka ya zama 5.5. So wannan shine yanda ake yin task a wannan platform ɗin. So